Mu da ku duka, Allah ya tsare mu daga dukkan makircin masu makirci. Allah ya ɗaukaka mana ku, Allah ya tsare mana ku. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya wa zuriya albarka. Mai martaba sarki, barka da isowa. Saboda haka sai kai ne mai gidan. Sai kai.
Allahu Akbar.
Abin da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna ma babban limamin mu a Sheikh barka da zuwa wannan masallaci namu mai tarihi. Ba ƙaramin wannan ba ƙaramin daraja mu malam yayi ba da muka kira malam, ba don mun isa ba, ba don wani abu ba, saboda gudanar da addini da malam yake yi da karantar da mu. Malam Allah ya ba shi ikon zuwa wannan makaranta. Muna ma malam barka da zuwa wannan makaranta namu mai albarka. Kamar da malam ya zo lafiya, Allah ya sa abin da malam zai karantar da mu, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Allah kuma ya saka ma malam da alkhairi. Alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In baka wancan In baka wancan kujera.
Eh? بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan rana ta 18 ga watan azumin Ramadan, shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 19 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, wanda yake ina iya tunawa shekara 2 da suka shuɗe, na jin mun zo mun yi lacca a nan ko wanda ana ruwa, na tuna ana ruwa aka zo aka yi. Allah kuma bai sake ba da iko ba sai wannan karo. To mun gode wa Allah maɗaukin sarki da ya sa muka sake saduwa a wannan wuri. Na san daga wancan lokaci zuwa yanzu, da za a ce ku lissafa mana waɗanda suka koma ga Allah maɗaukin sarki daga cikinku, za ku lissafa su da yawa, wanda su ba su samu daman halattan wannan abin da za a yi yau ba. Wato Allah ya riga ya ɗauki ransu tintintini. To mutum ya samu kanshi a cikin irin wannan wuri wanda shike mai albarka, kuma ya samu kanshi a cikin wannan wata mai albarka, to babu shakka ba ƙaramin ni'ima ya samu ba, sai gode wa Allah. Topic ɗin da aka bani shine matsayin wanda yake karatun Alkur'ani a wajen Allah maɗaukin sarki. To babu shakka, kafin a ce komai, dole ne mu koma baya, kamar yadda suke cewa waiwaye Adon tafiya. Wannan haka karin magana take a wajen Bahaushe, amma wajen Balarabe waiwaye ba adon tafiya ba ne, yana ɓata tafiya. A mutum yana tafiya yana waiwaye, duk lamarin shi sai ya sukurkuce. To amma abin da suke nufi a nan shine a koma baya a duba a gani, sai mu ɗauki tarihi, sai mu duba mu ga yaya Alƙur'ani yake. Shi Alƙur'ani mai girma, wannan wata da muke ciki shine wata na karatun Alƙur'ani mai girma, shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Don haka yana da daraja a kowane abu da kuka sani da Allah ya halitta a doron ƙasa da cikin samaniya, sararin samaniya da kuma nan sararin duniya, da dukkan abin da Allah ya yi, sai da ya fifita wasu akan wasu, ya fifita wasu akan wasu. Fifikon nan yana yiwuwa wato falala ce ta Allah kawai, haka Allah ya so. Idan Allah ya so ya yi hukunci, to ba wanda isa ya bincike shi ce me yasa kai kaza, ba kuma wanda zai zo ya ce Allah ba kai daidai ba. Wani lokaci kuma idan ya yi bayan da falalarsa kuma sai ya ce to fifikon nan da ya sa shi sa saboda kaza da kaza da ya faru, shi sa na fifita wane akan wane. Zan kawo misalai duka dalla-dalla. Allah ya halitta kacokan ɗinta, da ya halitta nan sai ya fifita bani Adam. Bani Adam Allah ya fifita shi akan shauran halitta. Walaƙad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Wannan fifitawan Allah da ya ce na fifita ɗan Adam, mun ɗauke shi banda ɗan Adam ba wani halitta da zai yawo a sararin samaniya. Yau ɗan Adam ya kai ga ya samu kafa da zai tashi har ya je ya sauka a kan wata, ya yi abin da zai yi, ya yi kwanakin da zai yi, ya taso ya dawo. Yau ɗan Adam shine zai shiga cikin ƙarƙashin teku sai wata 3 a ƙarƙashin ruwa, yana gudanar da bincikensa, yana abubuwansa, yana ebo arzikin da ke cikin ƙarƙashinsa. Yau ɗan Adam sai yawo a bayan ƙasa ya shiga duk ko ina ya gama. Banda ɗan Adam ba wanda Allah ya wa wannan baiwa ce Allah ya mishi. Allah maɗaukin sarki ya fifita annabi Adam a kan mala'iku. Saboda me da me ya fifita shi? Da ilimi. Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku da ilimi. Wannan ilimin wato da yake ba kan shi nake magana ba, ba zan so in ɓata lokaci ba a kai, kawai ina kawo mana misali ne. To bayan wannan, a jinsin ɗan Adam ɗin sai Allah ya fifita mana, sai Allah ya fifita jinsin namiji akan jinsin mace. Allah ya fifita jinsin namiji. Idan an ce jinsi, wato idan aka dunkule maza a wuri guda dukansu, aka dunkule mata a wuri guda dukansu, to dunkulallun mazan sun fi dunkulallun matan a wajen Allah. Allah maɗaukin sarki yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. To sai gaya mana illar, sai ce bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd. Wannan fifiko Allah ya fifita wani akan wani. Yanzu a cikin kunnan Allah ya fifita wata akan wata, wata tana da lafiya, wata ba ta da shi, fifiko ne. Wata tana da arziki, wata ba ta da shi, fifiko ne. Wata tana da 'ya'ya, wata ba su da shi, fifiko ne. Wata gashi nan dai kowanne irin fifiko. To Allah ya ce ya fifita namiji akan mace, wannan saboda haka ya so kawai. Sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, ya ce da kuma dalilin da ya sa namiji ya zama yana da iko, yana da sulɗa, yana da abin da zai faɗa akan mace, shine yana zuwa yake nemo mata abinci, shi ke zuwa yake nemo mata abinci. Wannan idan namiji ya riƙe ragamar gida kenan. Amma idan bai riƙe ragamar gida ba, ita ce take ci da kanta, ita ce take ci da 'ya'yanta, Ita ce take duk komai na gida, ita take yi. To ya zabge rabin wannan damar da aka bashi, sai zama damar da aka bashi kawai shine shi namiji ne, amma bai ciyar da ita, bai tufatar da ita, bai lura da rashin lafiyarta, bai lura da 'ya'yanta, ita take fita. So yanzu bai da iko a kanta, domin zai zo gida ya samu bata nan, ko ba ka ba ne? Ya yake lokacin waya ne, in ta ga dama ta mishi waya ta ce, in ka zo ka shiga gida ka ɗauki abincinka, ni kam na tafi Barnawa, na je yin wasu abubuwa, na je business ina. In kuma mai fita ne, ta ce mishi na tafi Lagos, na je Port Harcourt. In mai zuwa ƙasar waje ne, ba magana, ta ce mishi na yi biza fa, ina ga gobe zan tafi Dubai. Ba dama ya ce mata ya za ki tafi Dubai, ba za ki tafi ba, ba ta tafi saboda me? Ba ka da bakin magana ai. To wannan shine wannan fifiko kenan da Allah ya fifita. To na ce a dunkule, idan aka dunkule maza wuri guda, aka dunkule mata wuri guda, shine mazan suka fi, amma ba a ɗaiɗaiku ba. In aka dunkule maza wuri guda, a cikin maza akwai suwaye ne? Shin a cikin maza ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba Annabi Ibrahim, ba Annabi Isa, ba Annabi Musa, ba Annabi Nuhu? Wannan su ne ulul azm minar rusul. Annabawa gaba ɗaya a cikin suwa suke ne? A cikin maza suke. To ko wannan ma ya isa ce maza sun fi daraja ai, ko ba haka ba? Ko wannan ya isa ce maza sun fi daraja, domin babu ba annabiya mace. To amma idan aka dawo ɗaiɗaiku, akwai mace ƙwaya ɗaya sai an tara maza dubu dubu miliyan ba su kai ta ba kuma. Daga fauka saba samawat Allah ya aiko ya ce yana gaida Nana Khadija. Yanzu ita za a haɗa ta da wata? Nana Aisha za a haɗa ta da wata? Asiya matan Fir'auna, wanda a nan duniya tana zaune kawai ta ce, ya Allah, rabbi ibn li baitan indaka fil janna. Take ta ce, Allah gina min gida a aljanna wurinka. Kafin mala'iku su ce ya zaki ce kaza, Allah ya ce an gama, an magana mata gidan. Mashidatu binti Fir'auna, wanda ta kasance wato Allah ya jarrabi imaninta, wanda dalilinta Asiya ta musulunta, matar Fir'auna din, dalilinta ta musulunta. Wannan kun ga daraja ne da Allah ya bata, wanda yake ba kowane namiji zai tsaya ya samu wannan ba. So inda za a ɗauki ɗaiɗaikun mata a haɗa su da ɗaiɗaikun maza, kaman Maryam binti Imrana, uwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ai kun ga yadda ta kasance da darajarta. So za a haɗa ta da maza? To shi sa muka ce a jinsi ake magana, ba a ɗaiɗaiku ba. To mu bar wannan. A wurare Allah maɗaukin sarki ya fifita a inda ya fi ko'ina. An zo an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanne wuri ne ya fi daraja a duniya, sannan wanne wuri ne ya fi tsiya a duniya? Manzan Allah ya ce bai sani ba. Ku ji fa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai sani ba, li'annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Bai magana da son zuciyar shi, duk abin da zai faɗa wahayi ne, to kuma ba a mishi wahayi ba. Saboda haka da mala'ika Jibril ya zo ya same shi, sai ya ce, mala'ika Jibrilu, an mun tambaya. Mala'ika Jibrilu yakan zo su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wata rana mala'ika Jibrilun shi ma yakan zo, yakan shiga, Nana Aisha take ganin shi, dan yakan zo da siffan mutum, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiran shi Zahiyatul Kalbi. Saboda haka ya ce mishi, an tambaye ni wane wuri ne fi daraja, wane wuri ne fi rashin daraja a duniya. Mala'ika Jibrilu bai yi gaggawa ba, sai ya ce shi ma bai sani ba. Kun ga wa fauka kulli zi ilmin alim, duk wani mai ilimi akwai mai ilimi. Saboda haka dan kina da ilimi ko kin san wani abu, to kar ki dinga jin cewa kowa a duniya jahili ne, ke kaɗai kika sani. Ha, Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ilimin da aka baku ba baku face cikin cokali. Kaman a cikin teku ne a ɗauki cokalin nan da ake ba yara Magani da shi ɗan ƙanƙani, teaspoon, a ebi ruwan a zuba, zai ragu. To haka ilimi yake. So ba kar mutum ya yi alfahari. Yana koma, mala'ika Jibrilu Allah ya tambaye shi, ya ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ka je ka gaya masa inda ya fi ko'ina daraja a duniya shine masallaci. Kun ga masallacin nan? Kun gan shi haka? Ba ga shi ƙarami ba ne? A shar'ance ba dama a ce mishi ɗan ƙaramin masallacin nan. Babu ƙaramin masallaci a musulunci. Kowane masallaci masallaci ne. Kun ga inda yara suke shatawa ɗin nan ana sallar tarawihi, sai su shata a ƙofar gida, su ɗan zana shi, su sa ɗan duwatsu haka, su ma suna kwaikwayon iyayensu. To wallahi wannan wurin ya fi kowane irin girma da kowane irin gida a duniya daraja. So kun ga fifiko ne nan ko ba fifiko ba ne? A na cikin masallatan sai Allah ya ware guda uku, sai ya zama Masjidil Aqsa wanda yake can Baitul Maqdis ya fi kowanne daraja a lokacin, wanda Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid ila al-masjid aqsa allazi barakna hawlahu. Idan mutum ya yi sallah a wannan masallaci, to a wani shi wanda ba shi ba, ba za ka samu ladan ba, kana da lada 500. A yayin da in kika yi a masallacin anguwanku, to ladan da aka ambata kawai za ki samu, aƙalla dai lada 25 ko da bakwai idan mutum ya yi da liman ko. Ke kuma a matsayinki na mace kika yi a cikin gida a ɗakinki, kina da wannan ladan da wanda in ya zo masallaci zai samu. An fi so ke ki sallah a gidanki. To bayan wannan masallaci, wanne ne yake bin wanne ne kuma ya fi shi daraja? Shine Masjidin Nabawi, masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya yi sallah a cikin shi yana da lada 1000. Kun ga ya fi wancan da 500 kenan. To bayan wannan masallacin da ya fi kowanne daraja shine masallacin haram na Makka. Idan mutum ya yi sallah a cikin shi yana da lada 1000, 10,000, 50,000, 100,000. 100,000 kenan. Inda za ki samu Allah ya taimaka ki je ki sallah a cikin wannan masallaci raka'a biyu, ko ki sallah a zahar, la'asar, magariba, isha da asuba, kin samu salloli guda biyar ko? To wanda yake ba a nan ba, wanda yake nan Kaduna, wanda yake Kano, wanda yake Lagos, wanda yake Jidda, ba shi ne kusa da Maka ba? Wanda yake Jidda, wanda yake cikin Maka amma bai cikin harami, so sai ya shekara 273 yana sallah kafin ya samu ladan wannan. Idan zalika fadlullahi yutihi man yasha, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda haka to bari mu dawo kan abin da muke magana akai. Wannan na ba da misalai ne kawai, akwai misalai na fifiko da yawa. To misali na Alkur'ani, sai Allah maɗaukin sarki a shekara muna da watanni guda nawa? Watanni guda 12. Farkon wata da muke da shi na musulunci shine Almuharram, sai Safar, sai Rabiul Awwal, sai Rabiul Akhir ko Rabiul Thani, sai Rajab, sai abin nan Jimada al'ula, sai aljimada al'akhira, sai Rajab, sai Sha'aban, sai Ramadan wanda muke ciki, sai Shawwal, sai Zulqida, sai Zulhijja. Saboda haka wannan watanni guda 12 haka Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana watanni guda 12 ne a littafin Allah, haka Allah ya sanya su. Yace daga can kuma ya ce minha arba'atu hurum, daga ciki an zaɓe guda huɗu, su ne ake kiransu watanni masu alfarma, wanda Allah maɗaukakin sarki ya haramta yin wasu abubuwa da ake a ciki. So a cikin watannin nan guda 12 sai aka ware guda 11 aka ajiye shi daban, sai aka ɗauki ƙwaya ɗaya, shine wannan watan azumin Ramadan. Duk a cikin nan watannin da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, babu watan da Allah ya faɗi sunan shi ƙarara sai wannan watan da muke ciki, shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran.
Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To kasancewan an saukar da Alqur'ani a wannan wata mai albarka, watan sai ya zama ya fi kowane wata daraja. Mala'ika Jibril shi aka turo shi ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Alƙur'anin nan wahayi, yana saukar masa da shi kaɗan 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 har sai da aka shekara 23. Da aka mala'ika Jibril ya fi kowanne daga cikin mala'iku, ya fi kowanne daraja, shi ya fi kowa daraja. Annabin sallallahu alaihi wasallam da aka aiko mishi da Alƙur'ani, ya zama ƙur'ani yana tare da shi, sai ya zama ya fi dukkan annabawan nan daraja. Domin da aka ce mana annabi kawai, wadin annabi kawai ba manzo ba, ya fi duk mutanen duniya daraja. To sai kuma aka zo aka ce shi kuma manzo ne. Manzo shine wanda aka aiko shi da littafi zuwa wasu al'umma, ya horar da su, ya musu bayani, ya musu gargaɗi, ya kuma ja hankalinsu, ya gaya musu roman da za su samu ranar tashin alkiyama in sun koma ga Allah, matuƙar sun bi dokokin Allah maɗaukin sarki. Sannan ya musu gargaɗi, ya ja kunnensu ga narko da azaba da Allah zai musu idan suka saba wa Allah maɗaukin sarki. To a cikinsu wayannan annabawa da manzanni ɗin, sai Allah ya ware mana guda biyar, sai ce su ne ulul azumi minar rusul, su suka fi kowa daraja a cikinsu. Farkon su shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shine farkon manzanni. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya biyo shi, sai Annabi Musa na uku, sai Annabi Isa na huɗu, na ƙarshen su ɗan autansu kuma shine fi kowa daraja, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda an ne, saboda shi aka saukar da Alƙur'ani. To muna maganan watan da aka saukar da Alƙur'ani. A cikin watan gaba ɗaya, watan bayan yana daraja, kuna ganin saboda darajar shi gaba ɗaya sai da aka rufe ƙofofin wuta gaba ɗayansu, aka buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗayansu, aka saukar da rahama da jin ƙai da tausayi da ‘yanta kowa daga cikin wuta. Sai aka ware mana kwana 10n ƙarshe kuma. Yau muna 18 ko gobe 19, jibi 20. Wannan kwanaki guda 20 suna da daraja sosai, amma wanda ya fi su daraja shine kwanaki 10n da za mu je daga ranar 21 har zuwa ranar 30 ga wata. Duk aikin da mutum zai yi a ciki, to in ya ninka ya ninka ya ninka saboda darajar wannan wata, Allah maɗaukin sarki zai sake ninninka masa. A cikin watan sai aka sa mana ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, shine wata, shine azumin da muke yi ɗin nan. Wannan azumi da muke yi, duk ibadar da kika yi in banda haƙuri, haƙuri ne shi ma bai da lada, ba san iya adadin ladan shi ba. Allah yana ba wa mai haƙuri lada ne ba tare da hisabi ba. To sai azumi. Azumi kaɗai shine ba wanda ya san iya adadin ladan mai azumi sai Allah da ya halicci mutum ya kuma ce mishi ya azumi ɗin. Saboda haka ya ce asaumu li wa ana ajazu bihi, azumi nawa ne, ni ne zan saka. Saboda mai azumi ya hana cin shi, ya hana kanshi cin abinci, ya hana kanshi shan abin sha, ya kame daga sha'awa, ya bar duk abin da Allah ya ce ya bari a sirrance, duk duniya ba wanda ya sani sai Allah maɗaukin sarki. Za ki yi alwala ki kurkure bakinki, amma saboda tsoron Allah ba wanda ya sani, ƙarshen ruwan da yake cikin maƙogwaranki kina ƙoƙari sai kin tofar, hatta yawun sai kin zubar da shi, saboda kina gudun kar ko ruwa ne ya wuce cikin maƙogwaranki ki saba wa Allah. So wannan shi ya jawo sai ke zama kina da darajar da ba wanda ya san ladan da za ki samu wajen azumi sai Allah kawai. So muna da ladan ba mu san iyakacin shi ba. Don haka baiwar Allah, bari yi zatse, kinda kina azumi, amma wannan bai baki dama idan azumi ya zo al'adan ki ta zo ki sha magani, ki ce bari ki sha magani ya tsaida al'adan ki don ki yi me, don ki azumi ba. Allah maɗaukin sarki ya ce yuridullahu bikumul yusra, Wala yuridu bikum al-usra, Allah yana nufin ku da sauƙi, ba yana nufin ku da wahala ba ne. Ita kanta wannan al'adar da zaki yi ibada ce, ibada ce. Yau da za mu ga Alhaji Salisu yana al'ada, matsala ta zo. Yanzu nan sai a ɗauke shi sai asibiti, jini na zubo masa. Amma ke ba wanda zai ce wani abu, sai a ce to zauna kwana 2, kwana 3, kwana 4, gwargwadon al'adarki, gwargwadon yadda zai zo. To ibada ce, so kar ki zo ki dagula wa kanki lissafi. Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu, waɗansu matan suna haramta kansu wannan azumin. Rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci, amma kullum tambaya yana zuwa, hata malam ina da ciki, don haka yaya ciyarwa zan yi ko koya zan yi? Wace ki ciyar? Don kina da ciki wace ki ciyar? Malam ina shayarwa ne, ciyarwa zan yi ko kuwa? Ba wanda ya ce ki ciyar. Allah ce yayi fa man kana minkum maridan aw ala safarin, me ya ce? Fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance bai da lafiya, to ke ba baki da lafiya ba ne, hukunci ne aka yi miki na rashin lafiyan. Shine yaron da ke cikin ki watakila kina da bukatan ki ci abinci, ba za ki iya zama ba ki ci abinci ba, so sai aka ce an miki rangwame. Shikenan mana watan azumi ya kama ya ƙari sai ki rama kuma. A'a, kin aihu ne, bayan kin aihu yaron ba zai samu nonon da zai sha ba, saboda me? Saboda ƙarancin nono in baki ci abinci ba. Amma yanzu mata suna so su mai da wannan sunna ce, in mace tana da ciki kawai ba za ta yi azumi ba, in ta aihu kuma ba za ta yi azumi ba, sannan baɗi ta yaye sai ta ce ta sake samun wani cikin, so kuma ta sake aihuwa, shikenan kin zama anniya kenan. Kun taɓa ji da matan da haka suke yi? Ga iyayenku nan ku tambaye su. Za ki same ta da watan azumi ana tsananin zafin rana, ga kishin ruwa, za ta ɗauki tulu ta tafi rafi ta je ta ɗauko ruwa, ta je ta ɗauko itace, ta zo ta yi sussuka, ta cashe, ta zo ta yi niƙa, ta dafa abinci, amma tana azumin nan kuma tana da cikin. Naki cikin daban ne da nata? Naki cikin na aljanu ne? So kawai ga ni'ima. Kuma wannan azumin fa da ke gani, wannan azumin ko da dai an baki rangwame cewa ki yi shi, amma wallahi ba za ki samu ladan wanda ya shi da watan azumi ba. Ba dama, domin alfarman watan ya sha da wancan. Sannan wancan idan ramuwa kike yi, kira da yancin ki, yau ki yi guda ɗaya, gobe ki huta, jibi ki huta, gara ki zaki ai ramuwa kike yi. Amma wannan yau zaka sha azumi, gobe ka yi. Ashe ko wanda ya azumi gaba ɗaya, wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, haka Allah ya ce. Ku yi azumin nan shine yafi alkhairi, azumin nan shine yafi alkhairi. Saboda haka wajibi ne mu tsaya mu duba mu gani. An ɗauke wuta ne fa ko? Ok. To ala kulli halin ni dai zan ci gaba tun da muryata za ta kai ko ina. To wannan ratsan da nace zan yi kenan, baiwar Allah, ki azumin nan. In wahala kike sha, wata ta fi ki shan wahala, wata ba a ɗora mata azumin ba ma ba ta da abin da ta ci, haka take wuni. Saboda haka wata ba ta da daman da za ta yi wannan azumi din, domin ba musulma bace, bata musulunta ba. Saboda haka kuma sharaɗi ne duk ibadar da mutum zai yi kafin Allah ya karɓa sai ya musulunta. To muna magana, kan ku ce kan mu tafi da nisa, muna magana akan darajar Alƙur'ani da darajar mai karatun Alƙur'ani, ba manta ne ba. Muna magana ne akan shi watan azumi din da aka saukar goman ƙarshe, sai ya zama shi ne aka saukar da Alƙur'ani kacokan a cikin shi, shi ne mai daren Lailatul Qadar. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar. Alƙur'ani kacokan ɗin shi daga Lauhil Mahfuz ya zo da shi zuwa sama'id duniya, daga Allah maɗaukin sarki ya sanya shi ne a daren Lailatul Qadar. Sannan daga nan kuma aka dinga ɗauko shi bisa ga hukunce-hukuncen da suke zuwa shekara 23 aka saukar wa manzon Allah. To wannan daren Lailatul Qadarin da aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi sai zama ya fi dukkan shauran dararruka daraja.
Domin a tunda ba kuka take yi ba, ba komai, ya haƙuri kawai, ba komai. Ai so muke gobe ita ma ta zo ta zauna kamar yadda ke ma ke zauna. Saboda haka wannan dare idan mutum ya karanta Alƙur'ani a cikin shi, aya ɗaya ko harafi ɗaya, ladan da zai samu shine lada fiye da watanni 1000. Ɗauki wata 1000 ki raba wa 12, za ki ga baki shekara 83 da wasu watanni a kai da wasu kwanaki. Ma'ana in kin yi ibada a cikin wannan daren na Lailatul Qadar, kina daidai da wacce tun da aka haife ta 'yan shekara 83, ko mu cike mu ce duk 'yan shekara 84, tun daga ran da aka haife ta har ranar da ta mutu ba taɓa fashin karatun Alkur'ani ba daidai da saƙon ɗaya. Wannan daraja ne ko ba daraja ba? Yanzu da ake karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, kin gani harfa ne guda 19 a ciki, ba ba o sin mim, guda uku kenan. To haka za ki karanta su. To kina karanta kowane ɗaya ana baki ladan sama da shekara 80. Inda za ki karanta Suratul Baƙara gaba ɗayanta duka, iya yawan harufanta, iya yawan shekara 80 80 80, ko na harafi shekara 80 80 80. Kakarki da kakar kakarki da ta mutu, tun da ta tayi tana ibada, in ba ta yi irin wannan ibadar ba, in aka zo ran tashin kiyama sai ta ganki fintinkau, kin mata fintinkau, tsakaninki da ita kamar tsakanin sama da ƙasa. Domin aljanna daraja ne, daraja ne, kowace daraja tsakanin wannan darajar da wannan darajar ya kai tsakanin sama da ƙasa. Haka idan kika ɗauki ₦10 kika yi sadaka da ita a wannan daren, yana daidai da kin shekara 83 kina ba da wannan kuɗin kina da. Haka idan kika yi sallah, duk abin da kika yi a cikin wannan daren Lailatul Qadar, shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi daren Lailatul Qadar a goman ƙarshe, a goman ƙarshe. Duk da ya ce mu nema a kwanakin wara wanda zai kasance ranar 21 da 23 da 25 da 27 da 29, amma magabatanmu irin su Imamu Malik sai suka ce a'a, ka neme shi a cikin kwana 10 gaba ɗaya. Ma'ana kakki ce yau daren 20 ne bari in bacci na kawai, daren 21 kuma bari in tashi yin ibada. Baiwar Allah, ai wata yana fitowa ne, baki san yadda yake ba, daren yana yawo ne. So amma idan kika yi tun daga ranar daren 20 din kika tashi kai ibadarki, duk da kowane musulmi yana samun dacewa da daren Lailatul Qadar, kowane musulmi. Sai dai bambancin su shine wane ne, wace ce ta kwana tana bacci, wace ce ta kwana tana ibada, wace ce ta kwana tana karatun Alkur'ani, wace ce ta kwana tana kallon filafilan su Nuhu, Ali Nuhu, filafilan su Ɗan Ibro ko ai wancan ya mutu, amma har yanzu ana saka yawwa da chatin kuma. To da mijinki kike chatting ko da waye? Ga mijinki a kusa da ke a gefen gado, ba ya ku ta magana ba maimakon ku yi chatting, ku yi ta hira mana, shi ma ibada ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a goman ƙarshe abin da yake yi shadda mi'izara wa ahya laila wa aiqaza ahara. Wato in ya tashi a goman ƙarshe, matansa gaba ɗaya sai ya ajiye su a gefe, ba shi ba su, ya sha ɗamara, shine ma'anan ya sha kwarjallan shi ya ɗaure bantansa. Sa'an nan kuma ya rayar da wannan daren da ibada, nau'in ibada daban-daban, ƙur'ani, karatun Alƙur'ani, sallah. Banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ban taɓa ganin mutum mai haƙuri da juriya ta ibada irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba.
Laqad ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Amma in ya tashi yana sallah, in ya tashi yana sallah raka'a ɗaya, raka'a ɗaya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Baqara daga farko har ƙarshe. Idan ya gama sai ya karanta suratul Ali Imrana. In ya gama sai ya karanta suratul Nisa. Wata ruwaya ya karanta suratul Baqara, sai karanta suratul Nisa, sai zo ya karanta suratul Ali Imrana daga farko har ƙarshe fa, sannan sai ya ruku'u. Shi yasa bayan sallar isha idan manzon Allah sallallahu alaihi yana sallah, kafin ya gama raka'a 10 alfijir ya kusa ketowa. Wata rana na Aisha ta ji shuru yana ɗakinta, ta ji tsit, sai wani abu ya zo mata a zuciyarta cewa a to ko ya fita ne ya tafi ɗakin Hafsa, ko ya je ɗakin ɗaya daga cikin kishiyoyinta ne, tunda ɗaki ne a cikin duhu, ba irin namu ne, ga fitilu, ga janareto, ga komai, kuma ɗakin a dunkule yake. In ta miƙe kafarta tana kwanciya, in zai sallah sai ya sa hannu ya ture kafarta kafin ya sami inda zai sujada. Shine shugaban duk duniya. Ta ce ta tashi tana lalube, sai ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sujada kawai, yana ta roƙon Allah, yana kuka, yana ta addu'a. Sai ta ce Allahu akbar, Allah gafarta maka ya manzon Allah, ni ina wani wadin, kai kana wani wadin. Ita tana tunani kawai ya tafi wajen kishiyarta, shi ko yana nan yana tare yana gana da ubangijin shi. To haka yayi ta faruwa da Nana Aisha sosai. Wata ran ya fita cikin dare, sai ta dinga bin shi, da ta duba ta shaba bata gan shi ba, ta bi shi, ta dinga bin shi, ta dinga bin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina za shi, ina za shi? Ya tafi Baki, ya tafi Baki, ya je ya samu matattun da suka mutu a can wanda suka yi shahada da shauransu, ya je yana musu addu'a. Ta ce ya Rasulullahi, da zai dawo ita juyo da gudu. To kun san matsalan duk abin da ka yi. Ta zo ta kwanta tana ɗan haki. Ya zo ya ce Aisha, ina ke je? Ta ce ina ciki. Ta ce a. Ya ce a, ina jinki, ina jinki kina numfashi. Ta ce ya Rasulullahi, gani ne ka fita na ce ko ka fita ne ka tafi gidan suwanci, shi yasa na bi ka, sai daga ashe Baki ka je kana musu addu'a a wannan wurin, ni ma kaman addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi ya mata addu'a, ya mata addu'a, ce ta dinga dariya tana jin daɗi, har tana ɗan kafarta tana bugawa. Ya ce kin ji daɗin addu'a? Ta ce ya ba zan ji daɗi ba, annabin Allah ya mun addu'a irin wannan. Sai ya ce wallahi duka haka nake wa al'ummata, ma'ana ba wai na keɓance ki bane, duk al'umman annabi sallallahu alaihi duka haka yake musu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana daren Lailatul Qadari wanda aka saukar. Na ce muku dukkan musulmi yana riskan daren Lailatul Qadar, saboda daren Lailatul Qadar yana faɗuwa ne, yana farawa ne daga faduwar rana. Daga faduwar rana to za ki sallar magariba ai, ko magariba ya shiga cikin dare, ko magariba sallar rana ne, sallar dare ce, sallar isha fa shi ma dare ce. To daga nan kuma wanda ya tsaya ya bauta wa Allah da ikhlasi, to nan ne ake samun fifiko tsakanin ke da waccan. Saboda haka Alkur'ani mai girma bayan an saukar da shi a wannan daren, daren ya fi kowanne daraja. Sai kuma mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai muka fi dukkan shauran al'umman duniya gaba ɗaya daraja. Wannan ma kawai ya ishe ki abin alfahari. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ɗin nan ku ne fiyayyun al'umma. Me za ku zama fiyayyun al'umma? Saboda an saukar muku da Alqur'ani. Dan da ba saukar muku da Alqur'ani ba, ba za a ce ta'muruna bil ma'ruf. Ai na muka san amru bil ma'ruf shine mu yi umarni da kyawawan ayyuka idan mutane suka daina yi. Kina zaune da makociyarki, kina zaune da yar uwarki, kina zaune da wane ne, sai kika cewa ba ta yin aikin da ya kamata ta yi na alkhairi, ba ta kyautatawa mijinta, a'a ba ta kyautatawa iyayenta, a'a ba ta kyautatawa iyayen mijinta. Dan yanzu matsalan ku shine iyayen miji, uwar miji Musamman uwa, gara ma uba da yake ba cika zama da shi ba, amma uwar miji akwai sunaye da kuke kiransu da su. Akwai olsa, uwar mijinki olsa, to uwarki kuma fa ita kuma menene? Eh, ita zama typhoid kenan, ko ta zama malaria. Eh, abin da yake faruwa ne, to ki duba irin wahalar da ki auna, irin wahalar da ke sha na ɗaukan wannan yaron da ke haife shi, tun daga ɗaukan cikin shi ke shan wahala, ke a matsayin uwa, amai ne, gudawa ne, abinci ba kya son wannan, ba kya son wancan, kasala ne, haka fa ta ɗauke shi wahanan ala wahan. Kin ɗauke shi kurhan, kin sauke shi kurhan. Shi sa wanda suka yi rikici da matarsa sai ya ɗauke ɗan, ya ɗauke ɗan, ta yi ta yi ya ba ta ɗan ya ƙi, sai ta kai ƙara wajen manzan Allah sallallahu. Manzan Allah ya tambaye ta, me yasa ki kawo ƙara? Ta ce, ya Rasulullahi, na sha wahala da wannan yaron. Sai ce, ai shi ma ya sha wahala da shi. Ta ce a'a. Ta ce shi wahalan da ya sha wahala ne wanda yake ba wahala ba ne. Ta ce hamalahu khiffatan, lokacin da ya ɗauke shi a bayansa, a tsatsansa, ai bai ma san yana tare da shi ba. Duk namiji da yana tare da 'ya'yansa yana ɗauke da shi. Duk namiji yana tare da 'ya'yansa. Bari ta wuce tukunna. To, abin da muke cewa, wannan misalin da nake bayarwa shine wanda yake zaki auna ki gani. Duk namiji in yana da 'ya'ya guda 20, 30 a tsatsansa suke, ya san cewa yana ɗauke da su? Bai sani ba. Sai ta ce to ya ɗauke su saka yau ba nauyi, wa wada'ahu shahawatan, a lokacin da ya zo ya transfer ɗinsu ya aika da shi zuwa mahaifanta, shi kuma ya sauke su ne ya biya buƙatar shi a cikin sha'awa. Haka ne ko? To ina wahalan a ciki? Ta ce ni kuma hamaltuhu kurhan, na ɗauke shi da wahala, wa wadatuhu kurhan, sannan na haife shi da wahala, sannan ya zo ya ɗauke min shi. Sai manzan Allah ya ce gaskiya ne, ɗauki ɗan naki ne, ɗauke shi ki je ki rene shi. To ya gama wannan wahalan, ta gama wannan wahalan, ta samu ya girma, shikenan ta zo ta aurar da shi, ta ɗauke shi, ta miƙa miki shi amana, na mishi tarbiyya, na tarbiyance shi, ni na ɗauke shi a ciki na, ni na shayar da shi nono na, ni na masa kaza. Yanzu kuma ya balaga, yana buƙatan wacce za ta zo kuma ta ƙarasa masa wannan tarbiyyar da nake masa, ni ba zan iya ba. Aka ce to gashi nan an baki shi. Bayan an gama an kwana biyu kuma wannan uwar ta zo, sai kika ɗauke kika haɗa gidan sama da ta ƙasa kika haɗa, dan me za ta zo muku, ta shiga rayuwarku. Uwar mijinki ba ta da daraja. Akwai wani labari da ya faru mai inganci wanda yake shi uwar mijin, shi uwarsa ce za ta zo. Idan ta zo, matar wallahi abincin ɗumame take bata. Ran da ta zo ya ta haɗa gidan sama da na ƙasa, yana kallo bai taɓa ce mata komai ba. Sai ranar ya je sai ya ce uwarsa ta zo, sai ya zo ya ce mata mama za ta zo. Ha, ya za ta zo baka gaya yanzu lokacin ziyara ne kaza? Ya ce an riga an yanke hukunci dai, gobe za ta zo. To washe gari ya shirya, to me aka shirya mata? Ba komai, ga shana akwai ragon abincin, ta zo za ta ce ya ishe ta ai. Ya ce to shikenan. Aka zo ya ce zo mu je mu taro su, ta riga ta iso. Ta ce ba ta je ba. Ki daure ki zo mu je. Ba zan je ba, ta je ta zo kawai, shikenan. Ashe wace ce? Ashe uwarta ce. Uwarta ce.
Zo ya ce to zan je, amma za ta ce min me yasa baki zo ba? Ita maman, wace maman ne ka dame? Ya ce gyatumar ki mana. Shi ne zaka ce min ita ta ruɗe, yanzu ya za a yi, gashi ba so nama ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza. Ya ce mata a'a. Ya ce ai ok, sai da ya je ne ya taho da ita, sai kawai ta ga uwarta ce. Ka ce mama? Na ce to ba mama ta bace, mama na ce, uwata ce. Saboda haka ya ce kawo abincin da ke yi. Babu abinci. Ya shiga ya ɗauki firiji, ya ɗauko tsohon abincin da za a ba uwarsa, ya kawo mata. Ta ce me ke faruwa na gidan? Ya ce wallahi in uwata ce za ta zo, kin ga abin da ke mata, wannan shine abin da take mata. Kunya ya kama ta, ta rasa yadda za ta yi. So ke ba ki ji tsoron Allah, abin da kika yi fa kamatu dinu tudan, abin da kika yi uwar wani, ke ma gashi nan kina aihuwa, kuma kina aihuwan maza, kuma mijin nan da ke haifa, yaron da ke haifa zai je ya aure. Wallahi in kin mata walakanci guda ɗaya, ita waccan matar ɗanki sai ta miki guda 10. Saboda haka ban fita dai daga maudu'in mu ba, domin Qur'ani yake koyar da mu wannan. Ina magana ne akan wato kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf. So idan kika ga mai irin waɗannan halaye, ki zauna da ita, ki gaya mata, bayar Allah, yar uwata, kin ji wannan abun fa ba mai kyau ba ne, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Shine amru bil ma'ruf. Nahi anil munkar kuma tana yin irin waɗannan abubuwan. Ya baiwar Allah, kar ki haka, yanzu zaki tsufa baki sani ba, dan ki ji ya auro irin waɗannan masu irin wannan halin. Kina gaya mata suna, kin ce mata ulcer, kin ce mata kaza. Akwai wani shiri da wani saurayin malami yake yi, yana cewa zo mu zauna, sunan shirin Zo Mu Zauna. Kun san zo mu zauna ba wuce yake ce zo mu bata ko? A shi ba haka ba ne ya bashi. Zo mu zauna, zo mu tattauna, zo mu zauna, zo mu gyara, ba zo mu bata ba ne, zo mu gyara. So wannan ina jin suna shirin da aka ce mata su kawo irin sunayen da suke gaya wa iyayen mijinsu, wanda suka yi waya ina saurara, suka dinga faɗan sunaye daban-daban, miyagun sunaye. Ɗaya ce da ta bugo ta ce ni kan muna zaman lafiya da uwar mijina, kuma tana girmama ni, tana kaza, ni ma ina girmama ta, ina kaza, ina kaza. To wannan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ba wanda suka samu wannan falalar. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi. Wannan Qur'ani ne, idan mutum bai san Alqur'ani ba, ba zai samu wannan falalar ba. To wannan shimfiɗa ce duka na yi. Alƙur'ani, farkon sura da Allah maɗaukin sarki ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce suratu Iqra. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ita ce abin da aka karanta. To me ake so mutum ya karanta Alqur'ani? Akwai laduba, akwai laduba na karatun Alqur'ani mai girma. Karatun Alkur'ani ba ƙaramin al'amari ba ne, kamar yadda na faɗa. Idan mutum ya bi wannan ƙa'idojin, to insha Allah ta'ala zai samu lada. Kamar kuna ɗaukan hankali na ko? Zama ina da matsala ne guda da an fara magana wani wuri, in ina magana sai in ji abubuwan yana min yiwu yiwu a kunne na. So Alƙur'ani mai girma ba abin wasa ba ne, kalamun la, maganar Allah ne, kuma Allah shi ne ya fi kowa ɗaukaka, ko maganar shi ya fi kowa ɗaukaka. Don haka wanda ya karanta Alƙur'ani, to Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada, kowane harafi ɗaya lada 10 ne. Ya ce ban ce muku alif lamim shine harafi ba, alifun harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Don haka da wannan wata mai albarka, ki yi ƙoƙari ki ga kina karanta Alƙur'ani mai girma. Karanta Alƙur'ani daban, shi karanta Alƙur'ani ibada ne, sannan kallon shi, kallon baƙaƙen Alƙur'ani shi ma ibada ne. So da wanda zai karanta da ka, da wanda zai karanta yana kallon su, duka ibada suke yi.
Amma wanda zai karanta kuma yana kallon baƙaƙen, shi yana da wani ƙarin lada. Kamar mutum ne ya je ya zira wa Ka'aba ido, ko da baya komai, nan kallon ta kawai da mutum yake ibada ne.
Allahu Akbar.
So mutum ya karanta Alƙur'ani yana ta'a-ta'a, wato yana karanta shi da mushakka da wahala da komai, kowane harafi ɗaya yana da lada guda biyu. Idan ya karanta shi kuma tiryan tiryan, yana da lada guda 10 nan. Lada guda 10 shine ƙarshen lada, shine mafi ƙanƙantar lada da Allah yake ba mutum in yayi aiki, shine mafi ƙanƙanta. Amma daga nan ya koma zuwa ga ikhlasin mutum. Ikhlasi shine yi domin Allah, domin Alƙur'ani yana ɗaukan mutum zai karanta shi don Allah, zai iya karanta shi don riya. Kina da murya a cikin yan uwanki mata, kika zo kika rera, kina rerawa ana Allahu akbar, Allahu akbar, kina kanki yana ƙara kumburi, kina ƙara maƙe muryarki, kina zuba karatu, to ladanki dai babu shi, babu lada, domin kin yi ne don a ce kina da zaƙin murya kuma an faɗa, shikenan. Shi sa mutane uku waɗanda za a fara masa hukunci don tashin kiyama a tafi da su wuta akan fuskar su, daga ce akwai ƙari'i mai karatun Alƙur'ani. Ya karanta, Allah ya ce zo na maka ni'ima wanda ban wa waɗansu ba. Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Allah ya sauƙaƙe Alƙur'ani. Kwanan nan na ga wata tsohuwa 'yar shekara 80 ta haɗa Ƙur'ani, ta haddace, kuma ta yi musabaka kuma ta ci, shekara 80. So maganan Ƙur'ani, haddan Ƙur'ani ko rashin haddan shi, kawai mutum ne yake sawa a ransa. In Allah ya dace da shi kenan sai ya haddace. Kawai bambanci tsakanin haddan tsoho da haddan yaro shine shi tsoho da yayi za ta zube, domin mai kuka da abin nan duk ta riga ta shafe kan. Amma yaro irin wannan, yarinya irin wannan, duka sun yi kan ba komai a ciki. So ala kulli halin, karanta Alqur'ani, kowane karantawa mutum yayi yana samun lada. Bayan karantawa, ki saurara ki ji. Shi Alƙur'ani yana buƙatar a saurara, a saurara Alƙur'ani mai girma. Ana karantawa kina ji. A samu ƙari'i wanda yake ya san ƙa'idoji, yana karantawa kina saurarawa. Sannan ke ma ki zo ki dinga karantawa. Bayan kin zo kina karantawa, Allah maɗaukin sarki ya sa kika samu dama. Kin samu dama kina karantawa, kina yin tilawan shi. Ku duba, sai da manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya mishi training akan karatun Alqur'ani. Yace ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ana so a karanta Qur'ani daki daki. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Haka mutum zai karanta shi dai, warattilil qur'ana tartila. Amma malaman qira'a sun nuna mana karatun Alqur'ani zaka iya yi kashi uku. Akwai zaka dinga yin shi kaɗan kaɗan, zaka yi shi da ɗan sauri, zaka yi shi kuma da sauri. Duk wanda mutum ya yi, ya yi daidai. Duk wanda mutum ya yi, ya yi daidai. Amma mutum ya dinga sanin ma'anansa kuma ya fi. Wato in mutum ya karanta Alƙur'ani, ya karanta shi da tartili, sa'an nan kuma yana sanin ma'anan me yake faɗa, to ya fi wanda yake karantawa bai san ma'ana ba. Amma ba za a ce yanzu kamar watan azumi, wanne ne ya fi kyau? Mutum ya zauna ya ta karatun Alƙur'ani ko kuma ya zauna ya dinga karanta kaɗan yana fahimta yana tadabburin shi? Wanne ne ya fi? Wasu malaman za su ce miki mutum ya karanta yana tadabburin Ƙur'ani, yana lura da shi, ya fi. Wani kuma zai ce miki ki karanta kawai, ki karanta Alƙur'ani watan azumi. Ni ina daga cikin wanda zan ce karanta Alƙur'anin kawai, ita karantawa ko ba ki fahimta, domin shi Alƙur'ani lada ne, ko ki fahimta ko ki fahimta, karanta shi lada ne. So tunda watan azumi ne, watan karatun Ƙur'ani ne, ita karantawa.
So bayan watan ya fitan ya zo, kya zauna kina tadabburi din, dan kake zauna ki ki ke baki karanta da yawan ba, kuma tadabburin bai yiwu ba. Haqqa tilawatihi. Saboda haka idan mutum ya karanta Alƙur'ani yana bi, ya yi tadabburi, ya san me yake yi, duk ayan da aka zo ta yi magana akan ni'ima ta Ubangiji, ba za ki wuce ta ba, kin tsaya kin ce Allah ka sanya ni a cikin su. Duk ayan da ta zo ta yi azaba, ta yi maganar narko da azaba, ba za ki wuce ba sai kin ce Allah maɗaukin sarki ka kare ni, ka kare zuriya na, ka kare yan uwana, ka kare wanda nake ƙauna, ka kare wanda yake ƙaunata. Sannan babba shine aiki da shi. Wannan shine. Yanzu gashi nan duk muna karanta ayoyin Alkur'ani, mu sha wahala mu haddace, yaran mu su yi musabaka, wannan aje ayi kaza ayi kaza. Musabakan ma an maida ita yanzu yara suna yi ne kawai don abin duniya da suke samu. An yi ne don a ƙarfafa musu gwiwa, amma sai kuma ma'anar ne ta canja, sai zama mutum zai je ya yi karatu, in na musabaka ne zaki ji shi, in an gama musabaka kuma ba komai. To kun ga mun ce farkon waɗanda za a hisabi ranar tashin kiyama, mujahidi fi sabilillahi da ƙari'i da komai arziki. Mujahidi Allah zai kira shi ya tsaye da shi a bainal khala'iq, duk duniya kowa yana gani, duk halitta. Allah madaukin sarki ce to kayi jihadi dan wa kai? Ya ce ya Allah, litakuna kalimatullahi hiyal uliya, don ɗaukaka kalmar Allah. Allah ce ƙarya kake yi, don Allah ya sani, ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah ya san me ke cikin zuciya, ya san abin da ke zuciyarki, ya san abin da ke zuciyata, ya san komai. Saboda haka mutum ya ce yayi ne don ɗaga kalmar Allah, Allah ya ce ƙarya kake yi, kayi ne liyuqalu annaka shuja, kayi ne hamiyatan, yaƙin da kai na ƙabilanci ne, yaƙi da kai kayi ne don a ce kai jarumi ne. Allah ya ce kowa za a ja shi wuta bai ma sani ba, amma shi wannan akan fuskar shi za a ja shi wuta, ce ta wuta. A zo da mai arziki, Allah ya gaya maka na baka arziki, bai kai da shi, ni'ima ce. Ya ce eh ƙwarai kwa ya Allah, arzikin da ka bani na yi, na kyautatawa iyaye, na kyautatawa yan uwa, na kyautatawa marayu, na kyautatawa suwaye, na gina masallatai, na gina makarantu, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ce to dan wa kai? Matsalar kenan, kayin to kayi, amma dan wa kai? Dan wa kika yi? Da azumi kullum, kowane azumi zan dafa abinci, zan kai gidan makota, zan kai kaza, makota na akwai talakawa, zan sai atamfofi, zan sai kaza, ƴaƴansu marayu zan ɗinka musu kaza. Allah ce dan wa kika yi? Ya Allah dan kai ne. Allah ce ƙarya ne, kin yi ne dan a ce ke mai kyauta ce, kuma an faɗa. Kun ga tsiyar riya ko? Duk abin da kai in ba dan Allah ba ne, Allah baya karɓan shi, sai kuma kin yi asara. Shi sa azumi da yake riya baya shiga cikin shi, ake samun ladan shi. Domin in kika zo ke ce kina azumi ko ke ce baki azumi, ba wanda ya sani ko kin yi ko baki ba, Allah kawai ya sani. Sannan a kawo ƙari'i mai ilimi, Allah ya ce na baka ilimi, bayina da yawa ban samu wannan ilimin, mai kai? Ya ce ya Allah na karantar, ita ce can wajen wa'azi, ita ce wajen islamiyya, ita ce wajen kaza, in za a yi aure ta je ta wa mata nasiha, ta yi kaza, ta yi kaza. Dan wa kika yi? Dan Allah. Allah ce ƙarya kai, kin yi dan a ce ke mai ilimi ce, kuma an faɗa. Shi yasa ɗazu na ce muku karatun Alƙur'ani yana iya zuwa mutum ya yi shi don Allah, kuma yana shigowa cikin shi. Mutum yana sallah a masallaci, wataƙila an ɗauke wuta, wataƙila bai san da mutane ba, yana karatun shi tsakanin shi da Allah. Can sai ya ji ƙafofin mutane sun shishigo, ko sai aka kawo wuta da sai kuma ya ƙara gyara murya, alhamdulillahi rabbil alamin. Kin ga ya fita daga yi dan Allah, ya koma yi dan mutane su ce yana da daɗin murya. Wannan masifa ce babba. Haka sadaka, Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Ba laifi ba ne ba in zaki kyauta ki yi a fili, ba laifi ba ne. In tubudu sadaqati ba da ita aka fara, ko ta bakin malamai da suke magana Cewa da auren budurwa da auren bazawara wanne ya fi? Suka ce a auren bazawara ma ya fi, domin Allah da ita ya fara a cikin suratul Tahrim ko? To nan Allah ya fara ne da cewa in kuka bayyana sadaka. To malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi, malaman fiqhu su ne suka zo suka tantance mana, suka raba zare da abawa. Ke kin san abawa? Kin san abawa? Na sani ba san abawa, ba san abawa ba ko? Zaren a za ta san zare ai. Eh, na tela ta sani ko? Baki san na kaɗi ba. To inda gizo yake sakan kenan. A lokacin da mutum na'am yana yin hayaniya ne ko? To kuma tar da ni o zafi kuma zai dame su ko? Ok, a ɗan taɓa ta gani ko? To.
Saman za ki ɗan taɓa kaɗan ne. Ɗan bubuge ta kaɗan.
To sarki, sai an kawo musu, sai an kawo musu wata. Ai na tsaya akan me na tsaya?
Kan tantance zare da abawa.
Akan ai maganan da nake yi.
Akan aikin riya ne.
Eh?
Kan bayanin riya ne.
Akan riya.
Kace malaman fiqh sun
Malaman fiqh sun tantance mana, za su suke bayyana mana menene mutum zai yi. In tubudu sadaqati fa ni'mahi. Yaushe ne zaka bayyana sadaka? Yaushe ne zaka ɓoye sadaka? Mutum zai iya bayyana sadakan shi a halaye guda biyu. Hali na farko, a lokacin da mutum ya lura masu arziki ba sa yin sadaka, yana da mutane masu arziki ba sa yi, to sai ya ciro a fili ya babbayar saboda su gani su koyi da shi. Idan suka koyi da shi, to wannan yin bayyanawan ya fi a cikin a ɓoye. Hali na biyu shine wanda za a ba ɗin, wataƙila ana so a bayyana cewa mutumin ne yana cikin buƙatuwa sosai. So in ba ba shi a fili ba, mutane ba su gane yana cikin buƙatuwa ba. Saboda haka sai me? Sai a bashi a fili don jama'a su gane cewa yana daga buƙata, kowa ma ya kawo mishi nashi. Wannan kenan sadaka wanda ke. To sai hali na uku da za a bayyana sadaka shine idan sadakar zakka ce, wajiba ce dama. Sadakar zakka ba a ɓoyewa. Wasu suna kawo mana zakka sai su ce kar a faɗi sunansu. Maƙotanka da shauran jama'a ba za su gane cewa kina fitar da zakka ba. Ai in zakka ce, wannan ba wai kyauta ba ne, haƙƙi ne na su bayin Allah, na miskinai da fakirai wanda Allah ya ambata su. Dole ne a basu, kuma dole a gaya musu zakkan wane ce domin su yi addu'a Allah ya yaukaka arzikin, Allah maɗaukin sarki ya kare mai wannan zakan, Allah ya bashi, wato ya ƙara ninninka mishi arzikin shi ya fi na da. So ba a ɓoye zakka. In tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukfuha. To a ina ne kuma ake ɓoye sadaka? Shine a lokacin da zaki wa wata mai martaba, mai mutunci, ta shiga cikin halin kaka na kayi, kayanta babu kayan sawa. In so samu ne, kakki ba ta kayanki wanda da ta sa an gani an san naki ne. Ki ɗinka mata sababbin kaya, ki ɓoye a ɓoye ki bata. In ma so samu ne, kar ta gane cewa ke ce kika yi me, ke ce kika bata wannan kaya. Samu wata ki aika da ita, ce gashi, ki ce wata baiwar Allah ne ta bata. Wataƙila gidanku ɗaya, kin san sirrinta. Wannan shine sadakar da ake so mutum ya ɓoye, kada ya zama akwai tozartawa, kada ya zama ta zo ta gaya miki sirrinta, za ki taimake ta, sai kin bari ya ga wance am to je ma kin zo kin ce min kina da matsala kaza ko, bayan jama'a suna nan, to zo ki karɓa mana, ciro kuɗi kuma ki ciro a jaka a gaban jama'a ki miƙa mata. Akwai tozartawa. Irin wannan a ɓoye ake yin shi. Akwai wani bawan Allah, malami ne, wallahi ba a san shi yake ci da mutanen anguwan ba sai bayan da ya mutu. Da daddare, cikin talatalan dare, zai ɗauki buhunhuna na abinci ya je. Dama irin gidaje ne na da, ba irin namu ne na tsoro da shauransu.
Da ake kawai ƙofar gidan zai je kawai ya dan tura zana ya saka musu buhun ya tafi abin shi. Sai da ya mutu kawai aka gane cewa gaba ɗaya komai ya tsaya. Sannan suka gane ashe shi ne wanda a nan aka samu tabo na ɗaukan buhu da yake yi da kanshi, baya ba kowa, shi yake ɗauka yake kaya yake raba don kan wani ya san wane ne. Ya samu kanta haka ne. Saboda haka in tubudin sadaqat fa ni'mahi, in za ki yi aikin alkhairi ki yi shi a ɓoye. Amma idan kina da manufa na cewa a koya wa mutane ko a nuna wa mutane ko kuma zakka ce wajibi ne, to sai ki yi a bayyane. Saboda haka in kiga wacce tana rabawa ba da wanki ce ai wannan riya ne da ita, komai nata sai kaza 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 kaza. To saboda haka Alƙur'ani mai girma wato yana buƙatar idan ana karanta shi a fahimce shi. Kina so ki fahimce shi? To je ki shiga sallah, ya alwala, da kin ce alhamdulillahi rabbil alamin, kina gaya wa Allah magana ne, Allah kuma yana mayar miki. Ce baiwata ta gode min. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, duka wannan yabo ne da kambama Ubangiji da kururuta shi. Allah kuma duk abin da ke faɗa ya ce baiwata ta yi kaza, baiwata ta yi kaza, kuma kuna magana da shi kenan. Da kin ce maliki yawmiddin, mamallaki ranar sakamako, lallai kuwa Allah shi kadai ne yake da iko ranar tashin kiyama, ba wanda isa yi wani abu. Saboda haka Allah yana cewa limanil mulkul yawma, a wannan ranar tashin kiyama, limanil mulkul yau, wa ke da mulki yau? Ga sarki a zaune, wataƙila zai ce shi ne. Ya ce wane shi? Wannan mulki ranar lillahi wahidil qahhar. Ko ke da ake ce miki uwar gida ba mulki ba ne? In ba ce miki uwar gida ba fishi kike yi. Alhalin a musulunci da ke da ita duk ɗaya kuke, duka matan shi ne. Amma a bisa ga al'ada an ce wannan uwar gida ce, wannan amarya ce, wannan ta tsakiya ce, wannan ta menene, ga nan dai duk wannan tarkacen mulkin kina kafafa ke ce uwar gida, uwar gida ran gida ko? To gwari ko? Kwari. Kwarin gida kenan, ita ce shugaba mai komai, komai za a yi sai an tambaye ta. To ranar tashin kiyama kuma ke za a fara tambaya, ki riƙe wannan kwarintakan da imani da gaskiya ko kin yi zalunci? An kawo abu sai kin kwashe mai kyau. An ke kwarin asali ce, to ana kawo abu yake ce to ina wance, ina wance, ku zo ku zazzaba. Eh, ku zo ku zazzaba, zaɓi wanda ke so, zaɓi wanda ke so, zaɓi. Sai abin da aka ce su ba sa so, ce to ni na ɗauka. Ke babba ce. Haɗa kan gida ake yi, sai ki haɗa kan gidan, ki haɗa kan yaran. Da kin ga wani ya zo ya ce gidan baba wance, baban wance ce, kai babar ka ce kai ma. A kasa bambance tsakanin waye ya haifi wannan yaron, waye ya haifi wancan yarinya. Da haka muka tashi muka gani, ba ma iya bambancewa. Kwanaki nake gaya Malam Abdulrahman, akwai wata ina ce mata yayata ce, wala ban san cewa ba yayata ba ce, ban san cewa ba mu da alaka ta jini ba, sai bayan da na girman nan sannan na gane cewa ashe zaman anguwa ne kawai ya haɗa mu. Amma duk abin da za ta yi wa ƙannanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya haka za ta mun. So ban ɗauka ce komai za a yi a gidanmu ita za ta yi komai, haka za ta ɗauke mu, haka za mu je a kai mu wurinta mu yi sati guda mu yi kaza. Zaman anguwa ne kawai, amma muka ɗauka ƴan uwa ne. Yanzu ko ba wannan. Wa yanzu idan ya zo ya ɗauki ɗan ƙaninsa ya yi laifi ya zane shi, sun daina magana kenan da uwar yaron. An tsane min ɗa. Shi sa duk 'ya'yan suka lalace, ku gansu suna sara da suka bayan da za a ce musu komai. So sadaka, amin, bayanin Qur'ani yana da muhimmanci, yana da kyau. Kuma in kina karanta Qur'ani, akalla wanda ke sallah da su ki san me ke cewa. Da kin ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, Allah zai ce oh, wannan tsakanina da baiwata ne.
Allahu akbar.
Domin fatiha a raba shi ne tsakiya daidai wa daida, rabi na Allah, rabi naki.
Allahu akbar.
Na ayar tsakiya ita ce rabi ta Allah rabi taki, ita ce wannan iyaka na abudu. Wane ne? Kai kaɗai muke bautawa. Wannan bautawa ake wa Allah. Wa iyaka nasta'inu, kuma kai kaɗai muke neman taimakon ka. Neman taimako yana dawowa ga bawa ne.
Sannan sai mutum ya ce ihdinas siratal mustaqim. Yanzu ke kika roƙo, ya ce baiwa ta ta roƙe ni, mala'iku ku shaida na amsa mata roƙonta.
Allahu Akbar.
Bayan kin koro sai ki ce kuma siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar ma da za a daidaito ke ke so kike ga hanyar da nake so. Kamar yanzu in kun yi tambaya, so kuke ku laƙana malamin amsar da kuke so ya baku. Kin yi tambaya amma kina son amsar da ke ke so. Idan malamin ya baki amsa da ba wacce ke so ba, sai ki ƙetare shi koma wajen malam wani. Kina ta nema da har sai kin ji amsar ta dace da son zuciyarki.
Allah ya saka da alkhairi.
So haka zaki yi kina karantawa. Ranar tashin alkiyama kuma mai karanta alkur'ani zai karanta ne, Allah zai ce ikra wartaki, karanta ki dinga tafiya sama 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 darajojin nan. Manziliki inda akhirul aya, gidan da zaki zauna ciki inda ƙarshen aya take, inda kika tsaya kawai kika ci to nan ne gidanki. So zaki ta yi. Kuma aljanna, faɗin aljanna Allah ya gaya mana, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka samawati wal ard, as-sama'i wal ard, uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayz wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wannan aljanna ne. Zan karkare da hadisin Jibril don ki san aljannan nan ba a bar wasa bace. Ki tsaya ki karanta alkur'ani sosai, ki fahimci alkur'ani don ki zama kina cikin aljannar. Kuma aljannar da ke koyaya kike a nan da ba kya son kishiya, amma a lahira bayan da za ki yi, a za a cire miki wannan kishin da aka saka miki, za a cire shi.
Allahu Akbar.
Ba maganan kishi. Za ki je ki samu mijinki yana da mata birjib a aljanna.
Allahu Akbar.
Matarsa ɗaya ta aljanna shine ke so in ba da misali. Mala'ika Jibril ya nemi Allah maɗaukin sarki ya ba shi dama ya je ya auna faɗin aljanna da tsayinta. Allah ya ce je ka.
Allahu Akbar.
Farkon tafiya ya dai shekara, sai dai shekara 500 yana tafiya. Sannan ya ce a ƙara mishi dama ya sake tafiya, don har yanzu bai je ko ina ba. Ya sake wata tafiyan, ya je sai ya ga wani gida. Shine ya tsaya sai ya ga wata mata a cikin gidan. Sai ta gani ta ce kai bawan Allah, kai kuma daga yana? Ya ce ni ne mala'ika Jibril. Ke kuma fa? A ya ce mata ni ne mala'ika Jibril. Sai ta ce me kake yi? Ya ce na nemi Allah ya bani dama ne in auna tsayin aljanna da faɗin aljanna.
Allahu Akbar.
Ta ce to tun yaushe? Ya ce yau shekara 500 ina tafiya, na sake neman dama aka sake bani daga inda na taso, yanzu kashi na biyu kenan, yanzu na zo nan na tsaya nake hutawa, zan sake ci gaba. Ta ce to ina baka shawara, kaka ba kanka wahala, ka tafi ka koma.
Allahu Akbar.
Me yasa? Ta ce to daga inda ka faro ɗin nan zuwa nan duk gidana ne kake ciki ni kadai.
Allahu Akbar.
Gidanki? Ce eh. To baka ma gama da gidana ba tukun, balanta ka je wani wurin, shi yasa gara ka koma. Yace ke kuma wace ce? Ta ce ni matar wani mutum ne a aljanna, ba fa matar annabi ba ne, ordinary mutum ne irina, wataƙila ma mata ta ce.
Allah ya sa.
To saboda haka anan kun ga faɗin gida aljanna, to ita wannan a aljanna aka yi ta. To ke da ke zo nan duniya naki kuma ya ninka nata.
Allahu Akbar.
Domin ke kin zo kin bauta wa Allah, kin yi sallah, kin yi azumi, haka ne, kin yi gwagwarmaya, an aure ki, kin yi aiki, kin dafa abinci wa mijinki, ya ɓata miki rai, kin ɓata miki rai, kun saboda haka ke kin fi su, ita ba san komai ba. Saboda haka in an tashi baki naki, naki ya ninka nata, kuma ke ce za a sa miki kambe, a nan ne za ki zama wato uwar gidan ta hakika.
Allahu Akbar.
A nan za ki zama uwar gidan ta hakika. To saboda haka a malam ya nuna min lokaci yayi, a nan nake ganin zan dakata. Wannan ya ishe mu kawai, wato shimfiɗa kawai na ya ishe mu mu karanta alƙur'ani, ya ishe mu san darajar mai alƙur'ani, ya isa mu girmama mai alƙur'ani, ya isa mu san cewa wato rayuwar mu gaba ɗaya in muka ba alƙur'ani ma ta ishe mu. Zan bari saboda tambaya da sauransu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allahu Akbar.
Eh?
Kafin tambaya ko kuma bayan mun gama tambaya, sun roƙi arziki. Akwai ɗalibai wanda ina kamar sura shafi ɗaya Haddace Qur'ani gaba ɗaya. A so a kira maka ko da wasu 'yan kaɗan su karanta maka ko da aya
To shikenan, bismillah, an tambaya.
Malam, mai tambayar ma malam.
Na?
Mai tambayar Turanci ce, za mu fassara shi da Hausa kawai, kuma tambayan ba su da alaƙa, sai dai kawai saboda harkar tauhidi ne aka kira da
Eh. To. Ok, to shikenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma ka fara tambaya mana, akwai mai tambaya a cikin su a cikin abin da aka yi?
Karanta wannan tambayar, malam ya sa tambayar guda, akwai mai tambaya a cikin in akwai wanda ke tambaya kan abin da malam ya bayani, ina neman ƙarin bayani, sai a yi tambaya.
Akwai mai tambaya?
Akwai mai tambaya ya tambaya.
To.
Kada sai an tafi rinka cewa da na sani ya tambayi kaza.
To shikenan, babu, a ci gaba. Eh, na'am.
Da mushaf.
Eh, na'am. Mai tambaya ta yi tambaya mai matuƙar mahimmanci: wanda yake karanta Alkur'ani a waya da wanda yake karanta a mushaf, akwai bambanci ko babu bambanci? To wanda ya karanta a cikin littafin mushaf, me ya karanta? Wanda ya karanta a waya, me ya karanta? Tatsuniyar gidanku ne ya karanta? Ƙur'ani ya karanta. Saboda haka duk daidai ne. Kawai inda ake akwai bambanci shine wannan Alƙur'ani na waya za ki iya ɗaukan wayan, domin asalin shi ba Alƙur'ani ba ne, sai in an buɗe application ne. Ko da kina cikin al'ada, za ki iya ɗaukan wayan ki tafi da ita duk inda kike. Wancan kuma Alƙur'ani da aka rubuta shi, ba dama ki taɓa shi kina cikin al'ada. Saboda me? Saboda Alƙur'ani ne wannan. Wannan kuma ba Alƙur'ani, wannan kaman Ƙur'ani ne a ƙwaƙwalwa, sai an buɗe shi tukunna. Ƙur'anin da yake kanki ai Ƙur'ani ne, kin haddace shi, amma yana cikin ƙwaƙwalwarki. Amma za ki shiga bayan gida da kan, ko za a yanke kan a aje? Amma kina da wayarki da kuma Alƙur'ani a ciki, za ki shiga bayan gida da ita ko ba ki shiga ba? Za ki shiga, amma ba za ki buɗe ba. In kika buɗe application ɗin, Ƙur'ani ya fito, to ya zama Ƙur'ani. So saboda haka Ƙur'ani ana karanta, babu wani bambanci. Sai dai kawai mutum a zuciyar shi zai ji cewa in ya ɗauki mushaf yana karantawa, to zai ɗin aka ɗauko hoton shi aka saka a nan, ba wani abun nan, insha Allah ta'ala. Eh, na'am malama.
Malam, dan Allah ina tambaya yanzu, to kamar yanda Qur'ani yake a cikin wannan wayan. An ce Qur'ani idan za mu karanta shi, in baka da tsarki ba za ka rubuta cikakke ba. To tunda yana cikin waya, kowane wuri zan iya karanta kenan a ciki?
Abin da muka ce, ai waya ba Qur'ani bane, waya ce. Shine bayanin da na gama yi kenan.
Na ɗauka za ta ce wanda malamai suke cewa mace na al'ada ba za ta ɗauka wani Qur'ani.
Allah bai san abin da zai raba kai ba? Ku ne za ku faɗa? Allah ne ya raba gadon nan, kuma yana da kyau ana mutuwa a raba gadon nan kamar yadda Allah ya raba shi. Wannan kenan. Idan kuma sun ƙi, Allah zai musu hukuma da ta dace da su, domin sun wa Allah tawaye ne, ba kowa suka wa ba, tawaye suka yi. Gara a raba gadon, bayan an raba kowa ya ɗauki nashi, su su zo su yi ittifaki su ce to mun yadda yanzu mun dawo mun haɗa kayan mu, gidanmu ya zama guda ɗaya, shikenan dukan mu kowa ya sa hannu, an gama kenan. To kaga an riga dai an raba gado, an ga haƙƙin Allah an gama. To yanzu sun da sun haɗa kasuwan nan da yaddan su ne. Kamar mace ce, bayan an bata sadaki, kun ga bada sadakin nan wajibi ne, ba wani hanyar da za a ce wai an yafe sadaki, ba a yafe shi. Amma idan aka bata, nawa ne sadakinki? ₦500,000 ne. To ga 500,000 ɗinki. To bayan an bata ta karɓe su, in ta dawo ta zo ɗakin mijin, sai ta ce mishi na ganka kai talaka ne, ga wannan kyautan 500,000 na baka. To kaga wannan yayi, amma ba dama tun farko ta ce a na yafe maka, a babu wannan. Ɗaya kenan. Sai kuma wanda suke yan uba, gado ya zo ne akan tsari. In akwai wane, akwai wane, za a ce muku ga masu gado duka. Yan uba suna gado, ƴaƴan yan uba ma suna gado, ƴaƴan uwa suna gado, ƴaƴan yan uwa suna gado. A amam, wato ƙannan uba da ƙannan uwa duka suna gado. Amma yaushe za su yi gadon shine wannan aka sa, in akwai uwa, akwai uba, akwai ɗa ko ƴa, wayannan duk share su za a yi, ba za a ba su ba. Haka zai zama in ba wani sai wane. Akwai inda in akwai ɗan ɗa jika kenan, to wancan ba za su yi gado ba, wannan ɗan uba. In babu kowa, kalala ne. Kalala shine wanda ya mutu bai bar uwa ba, bai bar uba ba, bai bar ɗa ba, bai bar ya ba, bai bar ɗan ɗa ba, bai bar kowa dai bai bari ba. Yar ɗa ko daman ba ta gado, tunda yar wani ne. Banuna banu abana na banu rijali banu abana ihinnal aba'idu. Ɗanka namiji shine ‘'ya'yansa ‘'ya'yanka ne, naka ne. ‘Yarka mace ‘'ya'yanta ‘ya'yan gidan waɗansu ƙattai ne daban, ba naka ba ne. Kawai dai a ɗan yi zumunci dai a ce eh wannan jika ta ce, wannan kaza, amma ‘'ya'yan ƙattan wofi ne can. Saboda haka idan an zo ba wane, to shine sai akwai wane, in ba wane sai akwai wane. To wannan ilimi ne mai zurfi da ake yin shi, ba wai kawai a nan ne za a zauna a bayyana muku ba, sai karatun da kuke yi da makarantu shine za ku samu wannan insha Allah ta'ala. Na gode.
Sai masu karatun Qur'ani, wai matan aure ne kuma ba haddacewa ba ne, sun dai kusa kammala Qur'ani ba.
Okay.
A ba su dama?
Eh to suna.
To, wanda za ku magana za ka yi sai su gabatar da karatun Qur'ani kafin a gabatar da malam.
Ku karanto mata yassara Ali Imrana. Ai, ba zai kai ba.
Oh.
Ba za ta kai ba.
To.
Su karanta haka kawai ma.
Oh, to,
Su karanto haka, malam ya saurara, ko da aya 10 suka samu.
Ali Imran.
Eh, zuwa gobe zai.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام. الله لا إله.
Ku sake wannan ayan, ku sake wannan ayan. Inna Allaha.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وهو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب، هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Sadaqallahu alazim.
Insha Allah, insha Allah.
Akaramakallahu, waɗannan su ne 'yan aji biyu.
Na'am.
Kuma cikin yarda Allah, surorin da suka rage mana a izifi 60, Suratul Baqara ta rage mana. Mu kammala Qur'ani da su 'yan aji biyu.
Na'am.
Ko mun kammala, ba za mu bikin sauka da ake yi ba sai mun ƙara aƙalla kusan shekara 1 ko 2, mun ɗauko daga Bakara mun koma zuwa Fatiha, mun yi maimai tukuna. Sannan insha Allah mu gayyace ku, ku zo ku sanya matan auren nan albarka. Wannan shine dalilin da ya sa nace su ɗan baka guzuri da irin yanayin karatun yadda muke yin shi.
Insha Allah.
Kuma wannan karatun, tun daga da na gama NCE shekara ta 2005, na buɗe wannan karatu kyauta, na kuma nemi taimakon su sarki da iyayena, ga sunan malamai na, kuma suka goya min baya. Saboda haka duk in suka ga kuskure sukan kira wani su ban shawara don tafiyar ta yi kyau. To na gode musu, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan shine kaɗan daga ciki abin da ka cike.
To, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayye a cikin ku shine mutumin da ya koyi karatun Alqur'ani, kuma da ya koya bai tsaya akan kanshi ba, ya tsaya yake karantaswa. Kuma babu ilimi da ya fi kowanne fiye da ilimin karantar da Alkur'ani mai girma, domin maganar Allah ne, kamar yadda na faɗa a cikin mahadara da muka yi. Kuma wannan sura da kuke karantawa, Surata Ali Imran, tana da cikin surori masu matuƙar mahimmanci. Tana cikin, manzon Allah ya kira ta Zaharawa ne, wato da ita da Suratul Baqara. Wayannan surori mahimmancinsu ya wuce duk inda kuke zato, domin Suratul Baqara wato sai wanda ya jajirce shine yake iya karanta shi. Mai sihiri da boka da fanɗararre da fitsararre ba sa iya karanta su. Saboda haka in mutum ya karanta su, ko da su biyu ne kawai mutum ya karanta, sun ishi, saboda su a sawa mutum, a sawa iyayensa kambe ranar tashin kiyama na zinare irin na aljanna, saboda wanda ya karanta wannan kawai ya kai ga inda Allah maɗaukin sarki yake buƙatarsa da shi. Kuma za ku lura, kowace ƙabila akwai harufan da suke mata wahala a wajen wato fitarsu. Ƙur'ani gagara ba ne, ko balarabe, karki ga balarabe, in kin ga balarabe in bai zauna ya koya ba, wallahi ba zai iya ba. Saboda haka Hausawa akwai harufan da ba sa iya fitar da su.
Akwai harufa da suke musu wahala, kamar irin ha ɗin nan ba sa ba iya fita, ya ba sa bambance ha da ha, ha babba da ha ƙarami, kamar yadda muke cewa ko ba sa bambance da su. Za ka samu cewa ba ba da ba ba sa faɗa haka. Yawancin ya ce wala lalin sai a mai da ba, wala balin sai a mai da shi ba, wala ralin ha mai da gashi nan dai haka da zaka dinga jin. To kuma duka wannan ba komai ba ne saboda ba a zama a yi tarbiyan harshe. Wato abin da ke san cewa yana miki wahala, to akwai karatuttuka na Ƙur'ani yanzu daban-daban na duniya. Akwai limaman haram, akwai limamai Makka, akwai ƙura wanda suka kasance a ba ta faɗa, ba ta faɗa, ba ta faɗa ba haka ba. Eh, to gara ta faɗa ba haka ba ta huce ba. Saboda haka idan kin san akwai harufan da kike san kina shan wahalan su, sai ki nemi kaset ɗin wannan malami wanda ya kasance ya ƙware wajen fitar da wannan harshen, to sai ki ta bi shi. Ai koya ne, ki ta bi, ki ta bi, ki ta nanatawa ke kadai kamar mahaukaciya za ki ta yi, ki ta yi, ki ta yi, ki ta yi. Wata surar za ki ga cewa tana da wahala mutum ki haddace ta, da kin zo kwana biyu ta sake zubewa, da haddace da kin zo kwana biyu ta sake zubewa. To zama ake ta nanatawa. Akwai wani ƙari'i makaranci ya zauna a zauren gidansa yana karatun Ƙur'ani. Tun yana karanta, mata maƙociyarsa tana daka, ta haddace wannan abin, surar da yake karanta ta haddace ta tsaf, amma shi yana ta nanatawa, yana ta nanata, ya kai ya dawo. Ya ta zo sai, kai wannan irin daƙiƙi ne, duk karatuttukan nan da kake na haddace su. Yace karanta min. Matan nan ta karanta su tsaf. Yace eh, gaskiya ne, kin haddace. Ya ci gaba da karantawa, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, sai da aka samu kamar sati guda, sai kira ta, baiwar Allah, karatuttukan nan da nake karanta nan, karanta min su inji. Ta nemi ko ɗaya babu. Sai ya ce to abin da yasa nake nanata kenan, dan kar abin da ya same ki ya same ni. So karatu wani lokaci zaki karanta shafi, sai karanta shi so 100, so 100, don harshen ki kawai ya faɗe shi daidai, ba wai don wani abu ba. So yana da kyau, wannan ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba. Duk mutumin da ya karantar da mutane nazaran ma kawai aka farko daga farkon Alƙur'ani har zuwa ƙarshe, ba ƙaramin aiki ba ne. Eh, mata, ga ayyukanku, ga shauransu. To kowa yana buƙatan a karanta Alƙur'ani sosai. Ko ba komai, duk inda ake karanta Alƙur'ani ake, ko ba komai zaki iya kama tasha ki ce wannan cikin sura kaza ne ake karantawa, zaki sani. Kuma tunda ana yawan yi, ko ba ki fahimta, a gashi nan muna ganin mata da yawa ana shiri na Indiya da shauran, sai kai suna cewa kaza ne, kaza ta ce, kuma da yaran suke yace kaza ta ce, saboda yau da kullun da ake yi hatta fahimci wani abu. To saboda haka Alƙur'ani ana yi, zaki dinga fahimtar wasu abubuwa. Kuma duk larabcin ki, duk abin nan, wani abu na Alƙur'ani dole yake koma kin ji me malamai suka ce akai. Saboda haka Qur'ani ga garbado ne. Kuma zaki iya karatun Alƙur'ani, yaƙin zo wata ran kina karanta li'ilafi Quraish ta sarƙaƙe miki, a ɗauke miki wuta, ki yi gaba ki yi baya ki kasa. Duk yadda zaki an ɗauke wutan, don Allah maɗaukin sarki ya nuna miki cewa mu'ujiza ne wannan. Kuma da Ƙur'ani ƙarya ne, yau shekara 1443 wannan a hijira kenan, za mu ƙara kuma 13, mun gani da 56 kenan. Inda ƙarya ne, da Allah ya aiko wani abu ya shafe shi. Amma gashi nan harafi ɗaya mutum bai isa ya canja ba a Ƙur'ani, harafi ɗaya. Bismillahi, in mutum ya ce bismillahi sai yara su sami shi dariya, ba haka ake cewa ba, bismillahi ake cewa, ba za a canja ba. So Allah ya albarka a cikin wannan makaranta taka, Allah ya muku albarka ku kuma, Allah ya saka mazajen ku da suka bari aka zo ake karatu din. Domin da an kai ga wani matsayi sai a ce to mata an yarda su fita su yi biki, su fita su yi rawa, su fita su yi komai, amma ba yarda su je makaranta ba. Makaranta ce kawai aka ce ba a yadda ba. To yau kuma gashi an zo mata suna karatu Alkur'ani, suna haddace Alkur'ani, sun san tafsirin Qur'ani, sun san komai. To babu shakka wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. Da Shehu Usman Dan Fodiyo zai dawo, to da ya yi ƙara murna ya ce alhamdulillahi, wahalar da ya sha bata tashi a banza ba. Gashi yau an mai da mata mutane. Da sai dai a ce miki in kin yi aure to mijinki shine aljannanki. Sallah ma mace ba ta yi, in mijinki ya je aljanna ke ma sai ki je kawai. Saboda haka ita ta bauta mijinta kawai shikenan. So wannan an wuce wannan lokaci. Yanzu kin san cewa wato Ibada Allah ya halicce ki ne don ki bauta mishi. Saboda haka a tsaya sosai a karanta Alkur'ani. Sannan kuma kar karatun da ke yi tsaya, yaron ki tun yana ƙarami, kar ki bari sai ya zo wajen malam ya fara koya mishi, domin malam in ya koya mishi ya kwashe ladan duka. Tunda yaron ki ya koya mishi baba, mama, inna, to koya mishi ya fara sanin karatun Alkur'ani tun daga bakin ki, ya san Fatiha, dan da ita zai dinga sallah ko da yaushe, ya zama a hannun uwarsa ya fara koyan karatun Alkur'ani. Sannan ki koya mishi addu'o'i. In zai fita gida, da wace kafa zaka fita? Da kafa kaza. In zaka shiga, da wace kafa? To karanci addu'a kaza. In zai kwanta, a sabar mishi yayi addu'a ya shafa. Duk irin wannan iskancin da ake yi da barna da ake yi da abubuwa da ake yi, in Allah da sai Allah ya kare 'ya'yanki da zuriyarki da sauransu, ba su shiga cikin wannan ba, domin sun tashi. Kuma kina da ciki, eh, to ba waƙa za ki dinga ji ba, don komai yana da tasiri. Dinga sa alkaratun Alqur'ani, a Qur'ani kawai, har yaron Qur'ani ya ratsa shi tun yana cikin ciki. In ya fito kuma sai Allah madaukin sarki ya bashi Qur'ani sosai. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa muna da nisan kwanan da za a zo, ranar da za a zo ya zama muna nan din. In ka san matsalan ganin baɗin shine matsala, ai matsala ne sosai. Kana fita yanzu kuma zan roƙe ku ku yi addu'a, mai addu'a na musamman ga 'yan uwanku da aka kama su, ba na jirgi kawai ba, ba wanda aka yi musu fashi a jirgi ba, hatta wanda suke gefe-gefe, wanda su da yake ba su da gata ba, ba a jin nasu. Amma kullum an kama mata yanzu suna nan. Akwai ma wanda sai da kai kuɗin sun sa kai kuɗin, sai da kai kuɗin suka ce a dara kuɗin, sun riga sun ɗaura mata aure. So saboda haka kun ga wannan addu'a ce, ki kaddara ke ce, ki kaddara yarki ce, ki kaddara uwarki ce, ki kaddara yarki ce. So dan Allah, duk lokacin da za ku sha ruwa ku tuna da wayannan. Sa'annan kuma ayi addu'a wa ƙasar nan. Muna da buƙatan addu'a, muna da buƙatan addu'a a ƙasar nan sosai. Abu na ƙarshe da zan karkare da shi shine, kun ga dai ba a tafiya sai da gwamnati, ba dama mu zauna a ƙasa lami lafiya sai da gwamnati. To gwamnati, ko mu mu zaɓi wacce muke so, ko kuma a zaɓa mana, ƙa'ida kenan. Tarihinmu, ko mu rubuta tarihinmu da kanmu, ko kuma wani ya rubuta mana, ya rubuta abin da ran shi yake so a kanmu. Saboda haka ya zama wajibi, tilas mu je mu sabanta ƙuri'unmu. Kar ku yi fushi, kar ya zama mun yi fushi, ai mu tunda ai shikenan, tunda gwamnati da aka yi yadda muke so ba haka muka samu ba. Dama wa ya ce wanda mutum yake so haka yake samu? Kuma dukan mu ba mu yi laifi ba ne? Dukan mu mun yi laifi. Mu muka ce ga abin da muke so, Allah ga abin da muke so, shi muke so ka bamu, ko ba ka ba ne? Allah ya bamu kuma ya ƙyale mu. Ka'ida ne, duk mutumin da ya ce yana son abu, Allah ya bashi, to ba sa hannu a ciki, zai rabu da mu. To yanzu muna da buƙatar mu je mu yi rijista, mu yi rijista, mu sabanta rijista na. Abin da ya ba sa na yaka, na tafi in je in sabanta rijista na, na je wurin na samu ba kowa, ba ko mutum ɗaya. Amma ɗaya ɓangaren da na je na samu layi suke yi, layi suke, saboda suna so he sun kada gwamnati mu. So abu ne na yawa. In kuna da yawa kuka zaɓa, sai ku zaɓi wanda kuke so. Wataƙila a zuwa ce to shikenan, yar tinke yanzu za a yi, sai a ce to sarki yanzu shine zai tsaya zaɓen mu. Sai a ce to shikenan, kowa ya zo ya zaɓi wanda yake son shi ya zaɓe shi. Baki da ƙuri'a ga yake cizon yatsa, da na hina da na canja, kuma bayan da zaki ki canja a lokacin. So yanzu a je a canja, ya zama kina da makaminki a hannunki. In an zo a yi kaza, in an zo za a sayi ƙuri'a ki, ki ce ba ta sayarwa ba ce. Za ki ga yanzu za a fara yawo da atamfofi da gishiri da siga da ɗan shinkafa a baki, shikenan a sai ki. A'a, ki zama kina da aƙida ki, wane ne mutumin kirki, wane ne salihi, waye zai karɓa miki yancinki, wane ne zai barki ki yi addinin ki yadda ya kamata, wane ne zai tsaya ya tabbatar cewa makarantar 'ya'yanki sun samu, wane ne zai saba miki unguwar mai kyau a asibiti, in kin je aihuwa ta karɓe ki da mutunci da martaba, ba tana zagin ki, tana tsine miki, tana ce miki haka kuke kaza da kaza da kaza, alhalin biyan ta ake yi. Wane ne zai sama miki hanya mai kyau, daga nan zaki tashi 12 dare zaki tafi Kano, ba kya tunanin wani tsoro, ba kya wani abu. Wane ne zai sama miki kaza? Ya za a yi ƴaƴanki suna karatu a university ya zama ba a kulle university ba? Ga munan duk muna zaune, ƴaƴanmu duk suna zaune a gida. Dole ne sai an yi tunani, sai mun canja siyasar karɓan gishiri. In ko mutum ya baki gishiri, ya baki haɗa miki da naira 10, 20, 30, 100, kika karɓa, to in Allah ya dakwa Ya cinye miki da naki da na 'ya'yanki na jikokinki, zai haɗa ya kwashe. So za ki sha wahala. So da Allah a daure a yi wannan ƙuri'a, a gyara shi, sannan a zaɓi mutanen kirki. Ko daga wace jam'iyya mutum ya fito, in dai mutumin kirki ne, shi za a zaɓa. Ba maganan jam'iyya ba ne, maganan ya za mu rayu ne. Yau gashi nan Birnin Gwari ba za mu iya noma ba, ko ba ka ba ne? Gashi nan daga nan wajen Fatika da sauransu duk ba za a iya noma ba. Eriyan nan gaba ɗaya, Katsina ba za a yi noma ba, Zamfara ba za a yi noma ba, gashi nan ina ne duka, Sokoto, wani gefen na Sokoto ba za a yi noma ba. Wayannan mutane da da in suka zo suna tsoro, suna abin nan, yau gashi su suke zuwa suke cin mutuncin mutane, su kama ki ba wani tsoro ba komai. Yara ƙanana 'yan shekara 18, 15, 14 su suke walakantar da mutane, su ci mutuncinsu, su kakkashe su. Su ma kuma kun ga abubuwan da aka musu ya jawo. Saboda haka an ce in tura ta kai bango, to dawowa ake yi. Saboda haka abin da aka yi musu ne yanzu muke yanzu suka dawo kuma suke kawa suke ramawa. Saboda haka kuma wannan abu shiryayye ne, amma mu ba mu da hangen nesa. Wallahi wajen 1984, 85 na karanta wata jarida da zan iya tuna ba, inda aka ebo Fulani, area Fulani tun daga Burkina Faso ya kewaya, ya kewaya Afirka nan, aka kekewaya, aka ce za a sa musu rikici ko kuma su zama Kiristoci. To wannan gashi nan yanzu, gashi nan ya zo yanzu, an zo an sa wai ana sa faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. To ana so a raba, ba za su rabu ba. Ana rabawa har ana cewa wata tana zagin Dan Fodiyo, tana tsine mishi cewa ya zo ya ci mutuncin Hausa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Da Bahaushe da Bafulatani ba za su rabu ba. So yau kuma an raba, idan Bafulatani ya ganka kashe ka zai yi, kai ma an ka gan shi ka kashe shi. So ya zama yaƙin kabilanci. Duk wanda ya kashe wani ya mutu a yaƙin kabilanci, wala wuta zai tafi. Alqatilu wal maqtulu fin nar. So ka ku yarda da wannan farfaganda ne. Su waɗanda suke raba mu sun raba mu ne, suna so su raba mu ne don siyasa. So shikenan, tunda da a dunkule muke, hatta bare bari ai duk a dunkule. In an ce Bahaushe kawai ana nufin Bahaushe, Bafulatani, Babarbare, eh, duka wannan duka ana haɗe ne. Duk sauran ƙabilun nan dunkulewa ake yi. Amma yanzu an raba mu aka ce kowa da kwato, ya fi sauƙi a ɗauki wannan a loma ɗaya da shi, a ɗauki wancan a loma ɗaya da su. So a nan nake ganin cewa faɗakarwar da zan ƙara yi kenan. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa waɗanda suka shirya wannan abu Allah kai lada gare su. Iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu Allah ya yafe musu. Muna roƙon Allah ya shirya mana da 'ya'yanmu. An gama tambaya kam. So zan ba watakila sarki zai bayanin ƙarshe.
Wanda ke da tambaya akan ƙuri'a ya haƙuri, idan an zo, kamar yadda idan mutanen nan masu ba da katin zaɓe sun zo, na kan yi sanarwa a masallatai, abinda mutum bai gane ba a yi malam uzuri, yana da abubuwan da yawa. Abinda mutum bai gane ba na abin da ya shafi zaɓe, sai ya same ni ko ya samu na'ibin limamin gari. A mun gode ma malam da Allah ya ba shi dama da ikon zuwa wannan makaranta namu, kuma a cikin wannan masallaci namu mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda malam ya zo lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Sannan kuma nasihohin da malam ya mana, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ba mu ikon yin aiki da nasihan da malam ya mana. Gaskiya mu 'yan gata ne sosai a wajen babban limaminmu, domin ba kowane masallaci Allah ya ba ma malam ikon zuwa ba. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma malam lafiya, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya. Allah ya sa muna daga cikin wanda za a yanta a wannan wata. Zan bayyana an abin magana wajen limamin garinmu domin ya sa albarka kafin a rufe da addu'a.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, dan takaitaccen bayan da za ka yi sai ka rufe da addu'a. A taƙaice sai ka rufe da addu'a.
Malam ya yi bayani. Kada abja yanzu da qawla kullu akramaka Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kama irin wannan wuri mai albarka, kuma ya haɗa mu da ainihin babban malaminmu wanda muke ƙauna kuma yake ƙaunan mu. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Irin wannan ƙarfin gwiwa da malam ke nuna mana, lokacin da ka tashi wani aiki kana ƙarami, in babba ya zo ya tsaya ya ce kayi abu mai kyau kuma ya taimake ka, to ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. Sannan ku da ake ƙoƙarin na akan ku wajen karatu, to ku jajirce a dage, domin da yawa wasu sun janye da karatu ba sa yi yanzu. Don haka lallai a dage, domin wasu alolin da malam ya ambata baya na ɓangaren kishiyoyi, na ɓangaren kaza, na ɓangaren kaza, mafi yawansu wanda ba su karatu sun fi yin haka nan. To kuma wasu kuma sun yi karatun sun kuma bayan karatun suna cin wannan harkokin. To Allah sauke, muna roƙon Allah shirya da baki ɗaya. Kuma malam ya tunatar da mu wajen addu'a ma ƙasanmu da kawunanmu da garurukanmu, kada mu manta. Allah ya saka wa malam alkhairi, Allah ya mai da malam gidansa lafiya. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.